للنون إن تسكن وللتنوين.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، وبعد. Yau rana ta biyu ga wannan littafi da muke gabatarwa, wannan ainihin shafi mu na Auladu Salihun ke gabatar da wannan littafi na kitabut tauhid, na kitabut tajwid. Na'am, yau muna kan darasi na biyu. Mai gabatar da darasin shine Aliyu Ishaq. Na wato don mun amfanin mu da kuma ainihin ɗalibai irin ire-iren mu. Yau za mu tashi akan gaba na ahkamun nunu sakinati wa tanwin. Ahkamun nunu sakinati wa tanwin, hukunce-hukuncen nunu sakina da kuma tanwin. Annunu sakinatu hiya majzuma. Nunu sakina ita ce wadda take ɗauke da jazma, shine sukuni. Wa alamatul jazm as-sukun, alamar jazma shine sukun. Tanwin, at-tanwinu kuma, shi kuma tanwini, nunu sakinatu talhaqu akhir ismi lafzan. At-tanwini shine nunu sakina wadda take karewa a ƙarshen suna, zahran bi sautin, wato a bayyane tare da sauti. Wato sauti kalma ce ta Larabci, amma mun are shi a Hausance, amma sauti shine amo a yaren Hausa. La khattan, ba a rubuce ba, ai la maktuban shine ba a rubuce ba. Wa alamatuhu, alamar tanwini, akwai ad-dammatani, akwai damma guda biyu, wal fathatani, akwai kuma fatha guda biyu, wal kasratani, akwai kuma kasra guda biyu. Linnunu sakinati wat tanwin arba'atu ahkam. Nunu sakina da kuma tanwini tana da hukunci guda huɗu, hukunce-hukuncenta guda huɗu. Na farko shine al-izhar. Abinda ake nufi da al-izhar shine bayyanawa, ma'anarsa kenan. Wal idgham, ma'anar idgham shine shigarwa. Wal iqlab, iqlab kuma ma'anarsa shine juyarwa. Wal ikhfa, ikhfa kuma ma'anarsa boyewa. Wannan shine ƙarshen darasi na biyu, amma yanzu za mu rubuta domin mu iya bambance tsakankanin nunu sakina da kuma tanwini. Wannan za mu fara rubuta domin mu iya bambance tsakankanin nunu sakina da kuma tanwini. Wannan da ake gani shine nunu sakina, sakin din shine wannan, sai kuma tanwini din shi shine akwai kamar da muka karanta don matani, kasratani, akwai fathatani. Wannan shine tanwini, wannan kuma shine nunu sakina. To nunu sakina da kuma tanwini su ne suke da halaye guda huɗu. Shine muka ce muna suna da halayen, akwai izhari, bayyanarwa, akwai kuma idgami shine shigarwa, akwai iqlab juyarwa, akwai kuma ikhfa shi kuma shine boyewa. Wannan shine ƙarshen darasinmu na biyu. In Allah ya kai mu haɗuwa na gaba sai mu tashi akan al-izhar, sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.